Daga cikin malamanmu akwai Sheikh Abu Abdullahi As-Salafi. Bari mu ji ainihin abin da yake tafi mana da shi. An gane? Bismillah malam, tafaddal mashkuran. Mu faɗi maudu'in ko kar mu faɗa? Zai yi darasi ne akan cewa ɗariƙar Tijjaniya ta gini ne akan wulaƙanta Allah da manzonsa da sauran dukkan annabawan Allah. Abin da aka gina ta kenan. Kuma zai faɗi dalili, kun gani da kayan aiki. Ga addunan sa nan, ga addunan da suke jin tsoro, ga bindigogin da suke jin tsoro, kun gansu. Wannan makamin shi suke jin tsoro. Malam, bismillah.
الحمد لله الذي أرسل الرسل إلى المكلفين إعذارا منه وإنذارا، فأتم بهم نعمته على من سلك سبيلهم تفضلا منه وإحسانا، وأقام بهم على من خالفهم حجة وبرهانا، فنصب الدليل وأنار السبيل، وقال في محكم تنزيله: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. أحمده تعالى وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وحجته على عباده، أرسله بالإسلام رحمة للخلق وقدوة للجن والإنس، ترك أمته على المحجة البيضاء على الطريقة الواضحة الغراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم ما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dubun dubatan godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna gode masa, muna neman agajinsa shi kadai da taimakonsa shi kadai da datarwansa shi kadai. Iyayena malamai da muke tare da su, ina mika saƙon gaisuwa ta musamman zuwa gare ku. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Ko shakka babu, manya-manyan malumanmu sun faɗakar da mu kan mas'ala abin da ya shafi aqida, wanda abin da ya shafi aqida, idan kana so ka buga misalin da zaka gane shi, ka gane aqida, ka fahimce ta, shine ka kaddara 1 guda ɗaya, ka biyo da shi 0, ka biyo 0, ka biyo 0. In aka tambaye ka, zaka ce naira 100 ko 1000. To ka cire mini 1 din, sauran menene? Suna da ma'ana? To in ka kwatanta musulunci baki ɗayansa da ayyukan musulunci baki ɗayansu, su ne 0 0 0. Wannan 1 ɗin shine aqida. Wallahi idan aka cire aqida, waɗannan ayyuka da suke kunshe suna nan yanda waɗannan 0 0 0 ɗin suke, ba su da wata ma'ana. Aqida ita ce awwalan. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Abin da zan yi magana a kansa shine abin da ya shafi ɗariƙar Tijjaniya. Menene usul da suka ginu a kansa na wanda in an rushe shi ɗariƙar ta rushe? Shine ƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine rena Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An kashe mana manya-manyan maluma magabata ba don komai ba sai don sun ce a daina bin kowa sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An kashe mana alarmomi, an kashe mana maluma masu dawa, amma menene laifinsu? Laifinsu guda ɗaya ne, sun ce abi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma ɗan bid'a yana ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai kai abi shi ba, don haka sai an masa rabe-rabe, sai an masa jingine-jingine, amma shi kadai suna ganin bai isa ya zamto abun koyi a gare su, shi kadai bai isa a bi shi ba. To don haka dole ne sai an bi wane, dole ne sai an bi shehu wane. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, suna ganin abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi na shari'a bai isa ba. Bayan bai isa ba, bai da falala, bai da kowace irin kima. To saboda bakar adawarsu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ƙiyayyarsu da suka kasa aje ta a iya zukatansu suka bayyana ta, sai suka fito ta hanyoyi daban-daban. Na farko, suka ƙirƙiro ababen da idan yau zaka ɗauki Ƙur'ani ka karanta, saboda Ƙur'ani yana da daraja, saboda Ƙur'ani maganar Allah ce, saboda Ƙur'ani khairu khalqillahi ya zo da shi, kana ganin sa da wannan kimar, to yanzu bari a rusa shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam din, a rusa saƙon da ya zo da shi, sai a zo maka da ɗan wani abun da bai wuce layi guda nawa ba, guda biyu, wanda aka karɓo a mafarki, a ce maka yafi menene? Yafi Ƙur'ani, yana daidai da Ƙur'ani sau 6000. Tsakaninka da Allah, ga abin da zaka karanta a cikin minti ɗaya ka samu daidai da wanda ya sauke Qur'ani daga Bakara zuwa Nasi sau ɗaya, sau biyu, sau 10, sau 6000. Kai gida humin ina ne zaka tsaya kana bata lokacin ka wajen karanta Qur'ani? Wannan tambaya ce.
To wannan an kawo wannan fikirar ce saboda a ɗauke mutane daga Ƙur'anin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar, a maida su zuwa ga tatsuniya, zuwa ga girmama waɗansu waɗanda la yuthmin wa la yughni min ju'in, girmama waɗansu mutanen da a tarihinsu zindikai ne, da yawancinsu mazinata ne, tarihinsu ya tabbatar da yawancinsu sun yi mummunan mutuwa saboda zindiƙancin da suka rayu a kai. Darasin da na yi a masallacin nan na ƙarshe, na ƙalubalanci duniya, na kawo kasassaɓa da ainihin zindiƙanci da Ibrahim Inyas ya yi, Alhaji Ibrahim Inyas, kasu ce ba a girmama shi ba, da kuma sakin harshe a janibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da yayi. Na ce muku wannan wanda ya haka zai kare lafiya? Muka tabbatar ba zai kare lafiya ba. Sai muka samu da ya zo mutuwansu ba daga littafinmu ba, daga littafin Qutubi, daga littafin imami, daga littafin jagora daga cikin jagororin ɗariƙan, ya rubuta da hannunsa cewa Shehu Ibrahim Inyas da ya zo mutuwa, "Ya Rabbi kamsa da ƙa'iq" ita ce kalma da ya mutu da ita. Wannan sai yayi daidai da irin yadda Allah maɗaukakin sarki ya siffanta mana mutuwan munafukai, kafirai, makiya Allah a cikin Suratul Mu'min.
حتى إذا حضر أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Allah maɗaukacin sarki ya bamu siffar yadda mutuwa za ta riski waɗanda suka shuka ɓanna da taɓargaza, suka yi faɗa da manzannin Allah, yadda mutuwarsu za ta kasance. Hatta idza jaa ahadakumul maut qala rabbi ji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu. Dan girman Allah, dan uwa, ka cire son zuciya, ka cire ainihin kiyayya da wanda kake sauraron maganan nan daga gare shi, ka kwatanta wanda da ya zo mutuwa yake cewa "Ya Allah, minti 5", kuma ba a jinkirta masa minti 5 ɗin ba ya mutu, da kuma wannan siffar mutuwa da Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ita a cikin Suratul Mu'min. Menene bambanci? In ya zo mutuwa yana me? "Ya Allah, minti 5." Kuma daman siffar da Allah madaukakin sarki ya bamu yadda mutuwa za ta riski zindiƙai, mulhidai, makiya addinin manzanni, Allah madaukakin sarki ya riga da ya bamu siffar. To sai Allah ya nuna mana ita a aikace akan wa? Alhaji Ibrahim Inyas. Ya nuna mana ita a aikace. Na daga littafin na nuna, kuma nace ba na ahlus sunna bane, qutubi daga cikin qutubansu shi ya rubuta wannan. Wa shahida shahidun min ahliha. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana almar'u ma'a, almar'u ma'a. To karka kuskura wallahi ranar tashin alkiyama ka tashi akan tutar ire-iren waɗannan mutane. Ya jama'a, abubuwan da nake so in tattauna suna da yawa. Abu na farko, kadiyar da yan bid'a suka ɗauka suke ainihin tariritawa kan cewa Dr. Abdul Aziz Idris hafizahullahu ta'ala ya faɗi maganar da bata dace ba. Tun a farko mun so a yi zaman, mun ebo kayayyakin aiki, mun ebo kayayyakin yaƙi. La ujahidanna idaka ma abqaitani wala aj'alanna qitalahum daidani. Wannan shine alƙawarin da muka ɗauka tsakaninmu da Ubangiji. To sai dai daman yan bid'a barazana ce kawai, daman ita ƙarya barazana ce kawai, in ka neme ta anjima zaka rasa. Allah madaukakin sarki ya riga da ya bamu misalin ƙarya da gaskiya a cikin Suratul Ar-Ra'd. Babu lokacin ja. A lokacin da muka zo, ina muku rantsuwa da Allah, irin waɗannan abin da suke tuhuman dakta da shi, irin sa muna da shi da yawa, irin waɗannan alfazun a cikin Jawahirul Ma'ani, amma ba sa karatu, ba su san da shi ba. Da idan da sun kuskura an zauna, wallahi tun a marhala ta farko za a riga da a samu natija. Amma mu tafi a gurguje. Duk abin da ba Allah madaukakin sarki ba halitta ne, mun yarda da wannan. Duk abin da ba Allah madaukakin sarki ba fararre ne, mun yarda da wannan. Mu shiga Jawahirul Ma'ani, mu ɗauko ka'ida guda ɗaya sai mu wuce da matsala. Jawahirul Ma'ani, Darul Fikri, shafi na 173, Alhaji Ahmadu Tijani ya riga da ya ba mu ka'ida, yake cewa wannan ka'idar ba daga cikin littattafan Ahlus Sunna muka ɗauko ta ba, daga cikin Jawahirul Ma'ani a shafi na 173 yake cewa wala yusta'adhu bi hadithi, innama yusta'adhu bil wasfi al qadim wa huwa sifatu dhat. Shehu Ahmadu Tijani shi da kansa ya bada ka'ida. Wannan na dan basu haske ne da satan amsa. Na kuma gaya muku ire-iren waɗannan suna da yawa a cikin me? A cikin littattafan su suma. Shehu Tijani ya ce wala yusta'adhu bi hadithin, ba a neman tsari da dukkanin abin da yake alhadith. Dukkanin abin da ba Allah madaukakin sarki ba fararre ne ko ba fararre bane? Allah madaukakin sarki shi kadai ne al-awwalu al-akhir.
Duk abin da ka ɗauka ka ɗaga ka nuna, inda ba Allah madaukakin sarki bane, fararre ne. To Shehu Alhaji Ahmadu Tijjani ya bada ka'ida, yace wala yusta'adu bi hadithin, ba a neman agaji da taimako da ainihin neman tsari da dukkanin abin da yake samamme. Innama sai ya kawo adatu hasrin wa qasrin a wurin malaman balaga, yace sani dai kawai yusta'adu, ana neman tsari ne bil wasfil qadimi, da wanda yake da siffa ta al-qadim, wa huwa sifatu dhat, wannan shine sifar zatin Allah madaukakin sarki. Yan uwa musulmai, ahlus sunna, mu gode wa Allah. Wallahi thumma tallahi, da'awar sunna ce Allah madaukakin sarki ya ƙarfafa, kuma farin ciki ne gare mu mu ahlus sunna ko da dan.